Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda Kaddara Ta So. Kashi na 13. Kenan yana nufin tana da muhimmanci a rayuwarsa haka? Ko Allah, ta farta a bayyane, murmushi kwance akan fuskarta, kuma har yanzu tana kallon wayar. Ita kuwa me za ta yi don ta saka wa wannan bawan Allah? Da sauri ta aje wayar ta fita, bata samu kowa a ƙasa ba, da haka kanta tsaye ta wuce kicin. Abin da idonta ya fara arba da shi shine tafi da tsaye a jikin firij yana shan ruwa a roba. Shi ma jin an buɗo ƙofar ya sa shi juyowa, hannunsa riƙe da gorar ruwan. Kallonsa kawai take, tana jin wani abu na yawatawa a kanta. Ji take yi kamar ta je ta rungume shi, ta faɗa masa cewar ta gode, amma ba za ta yi hakan ba sam. Faɗa kawai take. Sanda dawowa. Da kai ya amsa mata yana ci gaba da shan ruwan. Ka ci abinci ne? Naga kana shan ruwa. Ta faɗa tana ƙarasa shigowa cikin kicin ɗin. Sai ya jiyo ya kalli warmers ɗin. Da na ga baki aje min akan dining ba, sai na zaton ko baki girka komai ba. Baka duba wannan ba? Mm. To ai shine abincin naka. Ya dan cije leɓensa yana mai da gorar cikin firij ɗin. Ya rufe firij ɗin nasu mai ƙofa biyu, sannan ya juya ya kalle ta. A ina kika siyo kayan nan? Ya tambaya ne don ya ga kayan da ba shi ya siyo ba a cikin firij ɗin. Kuma dama so yake yi ya sha ruwan sai ya buɗe warmers ɗin. Dan ya san nasa ne. Kishin ruwa ya fi ji, shi yasa ya tsaya ya fara shan ruwan. Ta juya tana ɗauko plate take bashi amsa. Ɗazu a supermarket ɗin nan. But ai wannan kayan buƙata ke ne na makaranta. Ta juyo tana aje plate ɗin akan island ɗin, sannan muryarta ta fito ba tare da ta kalle shi ba. Na sani, kawai ina buƙatar kayan ne, kuma kuɗin ya min yawa shi yasa na siya. Ya ƙaraso inda take tsaye, hakan yasa ta tsaya da ƙoƙarin buɗe warmers ɗin da take shirin yi. Gabanta ya shiga bugu. Ashe da gaibu take da ta ce za ta iya rungume shi. Wasa ne kawai. A yanzu da yake tsaye a gabanta ma ta kasa ƙwaƙwaran tunani. Ina kuma ga a ce tana cikin jikinsa ne. Sai yanzu ta kalle shi da kyau. T-shirt shi a jikinsa da wando, wanda ya bayyana baƙin zaren da yake ɗaure a kafarsa ta dama. Sai takalmi Crocs sanye a kafarsa. Gashin kansa na gaban kwance a goshinsa. Duk da yana kai hannu yana kawarwa time to time. Last time na faɗa miki cewa if you need anything, just talk to me. Zan bawa David ya kawo miki. Anything, Miriam, I mean anything. Da ƙyar Maryam ta ɗaga kanta, ta san David shine direbansa, direban da baya tuƙa shi a mota sai dai aike. Ya limshe idanuwansa yana sauraron bugun zuciyarta. Wani abu da anzi ya zame masa rabin jiki, da baya iya sukuni idan ba ya ji shi ba. Kamshin spices ne da ke hancinsa, irin spices ɗin da ya san a girki ɗaya ake saka irinsa, biryani. Da haka ya buɗe idonsa don ya gashin ita ɗin ce dasa ta dafa masa, ko dai ta saka ne a wani girkin daban. Sai ya ga kuwa ita ɗin ce, sai da ya haɗiyi wani yahu. Shi da ya ci biryani sai idan ya je Indiya. Da akwai wani restaurant ɗin Indians da yake zuwa yana ci a can, amma yanzu mai wajen ya rufe, hakan ya sa ya daɗe bai ci ba. Kuma shi ba wani samun time yake yi ya dafa ba. Ya dawo da dubansa kan Maryam. Me yasa take da nasarar yin duk abin da yake so ne? Hi Fakban. Ya faɗa a bayan zuciyarsa, yana kallo har ta zuba masa a cikin plate. Ya kalli abincin sosai. Biryanin ta ji kwai ta ji kaza, kamar yadda yake son ta. Sai ya ga kamar yana Indiya ne. Dadi ta yi masa ta saka shi a gaba, tana faɗin masa cinye Ishan. Kuma kamar yana Abuja gidan kawunsa Imran, Neha ta dafo masa, tana faɗin sai ka cinye tas bai. A hankali ya ja kujerar island ɗin ya zauna, ya ja plate ɗin gabansa. Kawai sai ya tsira musu ido yana kallo, kamar mai nazarinsa. To ita waya ina ma ta iya girki haka? Maryam ta ɗebe sauran kayan da ta dafa, ta saka a dishwasher. Sannan ta buɗe fridge ɗin ta ɗauko masa milkshake ɗin da ta yi, ta zuba a cikin wata jar, ta aje masa a gabansa. Sai ta ga har yanzu bai fara cin abincin ba. Ya saka a gaba yana kallo, kamar mai son gano inda ta yi kuskure. Baka so ne? Ya juyo ya kalle ta, sai kuma ya kalli milkshake ɗin nan. No, ba so ne ba na yi ba. Biryani is among my favorite food. Kawai dai tambaye ki nake so na fara yi tun kafin na fara cin abincin. Dan kar ki ce santi nake. Dariya ta so kwacewa Maryam, amma sai kawai ta yi murmushi. Ina jin ka. A ina kika koyi girki? Yanzu kam dariya ta ɗanyi, shi kuma bai taɓa ganin dariyarta ba sai yau. Sai ya kafe ta da ido yana sauraron bugun zuciyarta wanda yake bugawa cikin nishaɗi. Mamu ce ta koya min, kuma ina ƙara sanin sababbin girke-girke ne through social media, more especially TikTok da Insta. Ya gyaɗa kai yana jan plates ɗin gabansa. Me zai hana ki zama food blogger? Tunda courses ɗinki na makaranta ma na 'yan tuwo ne. In ji wa? In ji Ishan. Yanzu ma murmushin ta yi, a ranta take faɗin ashe yana magana haka. Haka mutane suke cewa, wai home and rural economy na 'yan tuwo ne, amma ba haka ba ne. Sana'o'i da dama ake koyarwa, kamar calabash decoration, tie and dye, fishing, farming.
Ga kuma shi kansa girkin da dai sauransu. Ya gyaɗa kai yana kai loma wajen ta uku, dan shi bai ji wani bambanci da na Indiyan ba. Kamar ne ha ko Daddy ne suka dafa. Back to our business. Ki zama food blogger. Ina ga wasu ma za su ƙaru da abin da kike. Ta gyaɗa kanta ita ma. Sun taɓa magana ita da Badar, amma a lokacin dariya kawai ta yi mata, bata ba wa abin muhimmanci ba. Amma fa ba za ki saka fuskar ki ba. Babu muryarki, kuma duk abin da za ki faɗa sai dai ki rubuta. Waƙoƙi ko dai wani abin daban za ki ɗora a kai. Mamaki ya kusa kama Maryam, wai kishinta yake? Dama ita ta kai namiji kamar Tafi da ya kishinta? To yanzu kawai tana tafiya a hanya, ta haɗu da wani ta nuna masa Tafi da ta ce shine mijinta. Ta tabbatar dariya za a yi mata, don ko kaɗan ba su dace ba. Tafi da irin mazan nan ne da ba a ganin irinsu sai a fim ɗin Indiya. Na fim ɗin ma idan har ya kasance director ɗin ya zaɓo kyakkyawa a matsayin actor. Yaushe za ki fara? Duk time ɗin da zan yi girkin gida. Wanne daga ciki zaki? TikTok ko Insta? Duka biyu. Ya gyaɗa mata kai. Ganin kamar hirar ta ƙare, kuma yana cin abinci ta tsaya masa a kai, tana saka shi magana. Ya sa Maryam ta ɗauki flask ɗin da ta zuba rice stick ɗinta, ta buɗe ta juye a plate, sannan ta ɗauki milkshake ɗin ita ma, ta ɗora a kan tire ta fice. Shi ma bai hana ta ba, to idan ya hana ta ya ce mata me? A falo ta zauna ta fara ci, don ta san yadda yake cin abincinsa cikin yanga ba da wuri zai gama ba, sai ta gama ma shi bai gama ba. Babi na 19. Titin ƙauyen Hakuɗau, da misalin ƙarfe 5 na yamma. Motoci ne guda biyar suka gangaro daga titin Auyo, suka hau kan jan birjin da zai kai ka har zuwa cikin ƙauyen Hakuɗau. Tun daga kan hanya yara ke bin su, har suka yi fakin a ƙofar wani gida mai ginin bulo irin ginin zamani. Gidan kamar ba a ƙauye ba, hatta da fentinsa sabo ne, ƙofar gidan ma gate ne. Yara da manya duka aka farfito ana kallon su. Duk da ba wannan ba ne zuwansu na farko, suna zuwa lokaci-lokaci. Sai dai kowa ya san cewa idan dai Alhaji Muhammadu ne ya zo, to kakarsa ta yanke saƙa, dan zai raba musu kuɗi ko kayan abinci, dan shi kam ko bai zo ba ma yana aikowa. Da gaba ɗaya yaransa ya taho, wajen su 14, maza da mata. Matansa ne kawai bai zo da su ba, sai yaransa uku mata da ke gidan aure. Uche ne ya fito daga motar Abba ta mazaunin direba, da alamu shi yayi tuƙin, sai miƙa yake, duk da sun sha zuwa tare da Abban. Hanam ce ta fito daga tata motar, dan ita ma daga ita sai Ayan sai Rafi'a suka taho a tata motar. Sanye take da atamfa ɗinkin straight gown mai tsaga daga baya, kuma kamar kullum babu kwalliya a fuskarta. Ta ɗaura ɗan kwalin atamfar a kanta, sai manyan mayafin da ta yafa a kafaɗarta. Front seat ta zagaya ta buɗe ta ciro Ayan daga cikin car seat lokacin da Rafi'a ma ta fito daga bayan motar. Yaya, kawo shi sai ki ɗauki jakar taki. Miƙa mata shi tai tana ɗan murmushi, dan tun ba yau ba ita kaɗai ce suke shiri a gidan. Dan ma tana zuwa makarantar boarding a wancan lokacin, yanzu kuma ta gama, shi yasa zaman ta ya dawo gida gaba ɗaya. Boots ta buɗe ta ɗauki jakarta da ta Ayan, sannan ta sauko da su za ta fara turawa. Kawo na ɗaukar miki. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, dama da shi aka taho? Dama ka zo ne? Uche ya murmushi yana karɓar jakunkunan hannunta. Eh mana, ni ne ma ne driving motar Abba. Abin ya bata mamaki, bata san ya biyo su ba. Hayaniyar da yaran gidan kakannin nasu suke yi ne ta ɗauki hankalinsu. Mu je ko? Suka fara tafiya yana tura mata jakar bayan ya ɗauki ɗayar. Suka zo wucewa ta gaban Kamal. Hanam na kallon shi yana hararar su. Sai kuma ta lura da hararar ba tata bace, ta Uche ce. Sai tunaninta ya dawo mata sanda ta ji shi da uwarsa suna magana akan wani Uche. Wai Abba yana son sa fiye da Kamal ɗin. Komai sai Abba ya ce shi. Ashe shi ne Uchen? Ta yi murmushi kawai. A ƙofar gate ɗin ta karɓi kayan, ta yi masa godiya, ta ƙarasa shiga ciki. Gaba ɗaya mutanen gidan sun fito sai hayaniya ake, ana murna ganin mutanen Abuja. Ta ƙaƙalo murmushi tana gaida tsofaffin gidan. Kada ran kada han suke amsa mata. Tana sane da hakan, amma bata damu ba. Ke, kar ki zo min da wannan shegen kusa da ni. Hanam ta tsaya cak, ta karkata kallonta zuwa kan Inna A'i, kishiyar kakarsu, wadda a koyaushe cikin hantarar ta suke tun a baya, ballantana yanzu. Ta kalli Rafi'a wadda ke hawaye, dan a rayuwarta ba ta son ta ji Ayan yana kuka, ita ma sai ta fara kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Hanam ta haɗiye wani abu, lokaci ya wuce da za ta zauna tana kuka. Zuciyarta da kakkiya ce, tana da ƙarfi kamar ƙarfe. Ta daɗe da sanin cewa a strong woman will always turn pain into power. Ta miƙa hannu ta karɓa Ayan da ke kuka lokacin da ta ƙarasa kusa da su. Ita kuma Rafi'an su Nabila sai zaginta suke, saboda tana kuka akan wannan yaron. Inna a ita wurgawa Hanam harara tana faɗin, "Gara ai, gara ki zo ki fitar min da shege daga rumfa. Daga ki har uwarki babu na kirki. Ai Muhammad ya gama ɓata mana zuri'a, tunda har ya auro mana dangin annoba."
Hanam ta tsaya daga fita daga cikin rumfar, ta jiyo ta kalli tsohuwar. Zuwa lokacin kowa ya yi shiru, yana son ganin ta yadda za a kaya. Dan dama can a gidan ba sa son uwar Hanam ɗin. Iya A'i, ya ishe ki haka. Ki yi magana a kaina babu damuwa, amma kada ki ƙara danganta ni da waccan matar. Ni ba ni da uwa. Shi kuma ɗanki ba shi da uba ko? Inna A'i ta yi saurin faɗa, tana katse Hanam ɗin, har da wani miƙewa tsaye tana jijjiga. Hanam ta ɗaga kanta sama tana limshe ido, tare da lasan leɓanta. Ba ta so ta yi losing temper ɗinta, amma da alamu yau Inna A'i tana so ta tunzura ta. Ga kukan Ayan da ke hawa mata kai. Idanta ta buɗe sannan a tsawace ta ce, "Kai mun shiru!" Cikin harshen Larabci. Duk kukan da Ayan ɗin yake ya ɗauke saboda gigitacce tsawon da ta daka masa. Ita ba ta son damuwa, sai yi shiru yana kallonta, ta juya ga Inna A'i. For the last time zan faɗa miki wannan maganar. Babu ruwanki da ɗana, ta yaya na same shi, waye ubansa, daga ina ya zo, duka bai shafe ki ba, saboda wannan damuwa ta ce. Ta nuna kanta, damuwa ta ce ni ɗaya, saboda Ayan ɗana ne, ni ɗaya, ɗana, ina fatan kin fahimta. Tana kaiwa na ta jaje kokunanta ta yi ɓangaren Baba, matar kakanta da duk gidan babu mai ƙaunarta kamar ita, dan mahaifiyar Abba ta rasu, kuma kakansu matansa uku yanzu. Uchenna Franklin ya bar ƙofar gate ɗin gidan bayan ya gama sauraron duk abin da ya faru. Har cikin ransa yake tausayin Hanam. Maimakon sa tambaye ta cikin ruwan sanyi ta faɗa masa ina ta samo yaron, sai kawai su dinga jifarsa da kalmar shege. Me yasa ni haka? Me yasa? A'a, Harisu, ashe da kai aka zo. Uche ya murmushi yana duban tsohon da suke tare da Abba. Ai ka san babu yanda za a iya zo ganin ka babu ni, saboda na yi kewa ka sosai. Ƙaryar banza. Idan kana kewata ka dawo haku da zama mana. Ka riƙi fatanya sai na yadda ka yi kewata. To ani ko ƙauyen mu ma bana zuwa saboda noma. Haka kawai da ƙuruciya ta zan zo ne taimaka noma, kai da matanka da 'ya'yanka ku riƙa ci. Ni kuma na rasa mai aure na saboda na tsufa. Tsohon ya dariya irin tasu ta manya. Sai in baka ɗaya daga cikin jikokina. Uche ya dariya. To ya maman taka take? Mama na lafiyar ta kalau, tana Enugu. To idan kun yi waya ka ce ina gaishe ta. Za kuwa ta ji. Ƙarfe 8 na dare. Hanam ce ke girki a ƙofar rumfar Baba. Noodles take girkawa akan ƙaramin gas stove ɗin da ta taho da shi. Hata da noodles ɗin ma ita ta taho da abinta. Dan ita ba iya cin abincin gwana 10 za ta yi ba. Ba wai abincin nasu ne ba za ta iya ci ba. Dan suna da cima mai kyau. Kawai dai tsaftar masu girkin nasu ce bata yarda da ita ba. Dan ma dai ta taso a cikin Hausawa ne. Amma wannan ƙyanƙyamin irin na Larabawa a cikin jininta yake. Ko kaɗan ba ta son ƙazanta. Noodles ɗin ta juye a cikin plate, sannan ta ɗora wa Ayan baby feed ɗinsa. Da ta gama ta juye masa a fidarsa mai kan teddy, sannan ta kashe stove ɗin, ta kawar da shi gefe ta koma ɗaki. Babu ta iske zaune tana lazimi ga Ayan zaune akan cinyarta, sai yunkurin kamo carbin hannunta yake yi, ita kuma baban sai ɗaɗɗaga carbin sama take yi. Sai ta miƙo masa kamar za ta bari ya kama, sai kuma ta ɗaga shi sama, shi kuma sai ya ɗaga kai da hannunsa sama yana son ya kamo carbin. Ta yi musu dariya tana zama, hasken ƙwallon tarkin da yake ɗakin ya haske ko ina. Dan gidan kwana ake a yini da janareta kamar ba ƙauye ba. System ɗinta ta cire a caji, ta zauna ta shiga daddannawa tana cin abincin. Gashi ki bashi bulumbotin nasa ya sha. Hanam ta yi dariya, sai dai na baki ki bashi da kanki. Baba ta miƙa mata hannu, Hanam ta miƙa mata fidar. Amma fa da zafi, ba kya bashi abinci ne? Hanam ta girgiza kai, tana ci gaba da danna system ɗin gabanta. Ina bashi, sai dai bana bashi mai yaji. Baba ta gyaɗa kai. Hanam, ya kamata a ce kin yi aure. Hanam bata kalli Baba ba, dan wannan sababbiyar magana ce a wajenta. Ta yi murmushi mai ciwo tana kai cokalin noodles bakinta. Aure. Baba, babu wanda zai aure ni a haka. Babu wanda zai aure ni da ɗa. Kowa kallon shege yake wa ɗana. To waye zai auri uwar shege? Tausayinta ya ƙara rufe Baba. Tun tana ƙarama bata samu wani farin ciki ba, saboda uwarta da ta tafi ta barta. Yanzu ta girma lokacin da ya kamata a ce ta yi aure tana gidan mijinta. Wata ƙaddara kuma ta ƙara samunta. Ki yi haƙuri Hanam, Allah yana sane da ke. Wasu lokutan ɗan adam bai san sanda ƙaddarorinsa za su ƙare ba. Ki yi ta addu'a, Allah zai baki wani sabon fatan daban. Yanzu ma murmushi ta yi, kuma tana ci gaba da danna system ɗin. Baba, na yi wannan addu'ar a baya, sai Allah ya bani Ayan. Na ɗauke shi a matsayin wannan sabon fatan, shi da Abba kaɗai sun ishe ni. Muryarta ta fito cikin shaida abin da take faɗa gaskiya ne, kuma haka ɗin ne ba ta buƙatar kowa ya shigo rayuwarta. Kullum cikin godewa Allah take da ya azurta ta da Abba da kuma Ayan. Salamu alaikum. Suka ji sallama daga bakin ƙofa. Baba ta amsa. Uche ya leƙo ɗakin. Hanam na mamakin yadda yake abu sai ka ce musulmi. Ita dai bata amsa shi ba.
Da ta ga yadda suke gaisawa da Baba kamar sun saba sosai, abin ya bata mamaki. "Hanam, Baba ne ke kira." Uche na ya faɗa yana duban Hanam. A hankali ta ɗaga masa kai, shi kuma ya fita. Ta miƙe ta saka takalmanta. Wata farar cardigan dress ce a jikinta. Ta san yanzu ba a gida take ba, da haka ta ɗauki wani ƙaramin gyale ta yafa a kanta. Sannan ta karɓi Ayan a hannun Baba. Ta ɗauki wayarta da ruwan gorarta ta fita. A tsakar gidan ta ga gaba ɗaya ƙannanta da yayanta Kamal, ga Abba da Uchenna a gefe, ga Inna A'i da ke aiko mata saƙon harara. Hasken globe ɗin ya taimaka mata wajen kallon kowa gaba ɗaya. Daga gefen kakansu kuma ɗaya matarsa ce, da kawunansu su ma suna zaune a wajen. Duka dai gidan an taru, Baba ce kawai babu. Waje ta samu ta zauna a kusa da kakan nata tana masa murmushi. "Kai ɗan ƙauye, baka kira baban ba?" Baba ya faɗa yana duban Uche. "Wannan ai matarka ce, ka je ka kira ta da kanka." Ja'iri ɗan nema. "Je ka kira min ita." Uche na dariya ya shiga ɓangaren Baba. Hanam da ya kam kanta a kulle yake. Ganin kowa ma na gidan ya saba da shi. To shi hakan ta faru. Bayan ɗan wani lokaci sai ga Uche ya dawo, Baba na biye da shi. Hanyar ƙofa ya zai fita, Baba ya kira shi yana faɗin, "Ina za ka je?" "Waje zan fita, na ga ka tara iyalanka ne. Ban sani ba ko wasiya za ka ba su." "Ɗan nema, dawo ka zauna, ai kai ma ka zama ɗan gida." Ayan yana ta ɗaga wa Abba hannu, Hanam ta miƙa masa shi tana faɗin, "Abba, gashi yana maka magana." Abba ya karɓe shi yana dariya. Nasiha Baba ya masa kamar yadda ya saba masa idan aka tari irin haka, kuma ya ƙara da magana akan auren Hanam. Ita dai kawai jinsu take, dan ita ta sa a ranta babu wani aure da za ta yi. Maryam, misalin ƙarfe 9 na dare. Tsaye take jikin kitchen island tana decorating cheesecake. Ranta fes, ba ta da kowace damuwa. Dan yanzu duk tsoronta akan halin da su Mamu suke ciki ya kau. Tana ji kamar kowane buri nata da take da shi ya cika. Babu abin da ya rage mata sai gode wa Allah. Yau Sunday, babu makaranta kuma ba aiki. Tun bayan da Tafi da ya ci abincin safe ya wanka ya shirya cikin kayan wasan cricket, ya ce mata ya tafi filin cricket, kuma har yanzu bai dawo ba. Tunaninta ya katse lokacin da aka turo ƙofar kicin ɗin. Ta dago da kanta ta kalli wajen. Duk da ta san babu mai aikata hakan sai mai iko da gidan. Kamar yadda ta zata shi ɗin ne kuwa. Ya sauya kaya daga green jersey ɗin da ya fita da ita zuwa wata blue. A gefen jersey ɗin an rubuta India. Hakan ke nuna mata cewar ta India ce. Sai wani jeans da yake jikinsa. Gashin kansa a jike ya sako kan goshinsa. Alamun dai wanka yayi. Idansa manne da wani baƙin glass mai duhu. Kamar kullum fuskarsa babu fara'a babu akasinta. Sai ya fito kamar wani jarumin Bollywood. Kamar yadda take kallonsa shi ma ita ɗin yake kallo. Bai jima da dawowa daga filin wasannin ba. Saboda Kabir da ya kira shi ya ce masa an sami hijabin nan, kuma gashi nan a hanya zai kawo musu shi. Bayan ya fito daga wankan ne kalli idansa a madubi, ya ga ƙwayar idanunsa ta yi ja. Shi kam ya fara tabbatar da magana su Fulani, da suka ce masa wataƙila Maryam ce maganin matsalarsa, don kusan sati 2 kenan rabon da baƙin ruhinsa ya tashi. Kuma dai ya danganta haka ne da shigowar Maryam cikin rayuwarsa. Baya so ya tsorata ta, shi yasa ya sa glass ɗin. Abin da ya saba ya shiga yi, wato sauraron bugun zuciyarta. A hankali cikin takunsa na kullum ya fara takowa cikin kicin ɗin. Still idanunsa a kanta. Ita kuma sai ta sauke idonta ƙasa. Ta ci gaba da jera raspberry ɗin da take jira a kan cheesecake ɗin da ta haɗa. "Yaushe ka dawo?" Muryar da ta fito ba tare da ta kalle shi ba. Tana ci gaba da abin da take. Tafi da ya ja kujera daga tsallaken inda take tsaye, ya zauna sannan ya amsa mata. "Ban jima da dawowa ba. Sako za a kamun shi yasa na dawo da wuri." Ta gyaɗa kai tana saka raspberry ɗin ƙarshe. Shi ko ya ci gaba da kallon duk motsin da take yi. Ya kalli hannunta. A hannunta na dama, a yatsarta ta tsakiya, akwai zobe, wataƙila azurfa ce, don yana kama da azurfar. A tsintsiyar hannunta na hagu kuma, akwai wani jerin abin hannu na ƙananan beads masu sheƙi, sai walwali suke a cikin hasken fitilun da ke haskawa a kicin ɗin. Maryam ta bar jikin island ɗin, ta nufi jikin cabinet ɗin da take aje ƙananan plate. Kasancewar cabinet ɗin a sama suke, yasa sai da ta yi ɗage. Kamar wani abin baki sai tsayinta ya kasa kaiwa. Ko hannun cabinet ɗin ta kasa taɓowa bare ta buɗe. "Matsa," ta tsinkayo muryarsa a bayanta, kuma cikin umarni. Matsawa ta ta jiyo tana kallonsa. Daga inda yake ya ɗaga hannunsa saitin cabinet ɗin, ya motsa hannunsa daidai buɗewar ƙofar. Maryam ta jiyo ta kalle shi, ta jiya ta kalli cabinet ɗin da ta buɗe kanta. "Me kike so ki ɗauka?" Maryam ta haɗiye wani abu, sannan ta lalubo muryarta ta ce, "Plate." Sai da ya wani murmushi, sannan ya kuma motsa hannunsa. Nan take plate ɗin ya fito daga cikin cabinet ɗin, kuma bai sauka a ko'ina ba sai a saman cabinet ɗin. Duka akan idon Maryam, wadda ta yi suman tsaye, kamar mafarki take, ko dai tsafi yake.
Kuma ai ya ce mata he's a monster. Sai dai kuma babu yadda za a yi mutum ya zama dodo. Kamar mai tsoron taka ƙasa, haka ta tako zuwa jikin island ɗin. Hannunta na rawa, tunani da yawa na yawo a kanta, ta kai hannu ta ɗauki wuƙa. Duk abin da take tafi da na lura da ita, so yake yi dariya, amma kuma sai ya dake. Yanzu iya wannan kawai ta gani, ashe idan ta gan shi a wancan halin suman gaske za ta yi. Da ƙyar Maryam ta samu ta yanka kek ɗin, ta ɗora akan ƙaramin plate ɗin da ta aje a gabanta, sannan ta ɗora ƙaramin cokali akan plate ɗin. Ta tura shi gaban Tafida da ke zaune a tsallakenta, ya kafe ta da ido. Ya tabbatar a halin da take ciki, yana cewa Ket za ta sa gudu. Dan ga yanda bugun zuciyarta ya sauya, tana bugawa da sauri da sauri. Ya kai hannu yana jan plate ɗin gabansa, ya ɗauki ƙaramin cokalin ya gutsuri kek ɗin ya kai bakinsa. Kamar kullum, girkin Maryam 100% ne, kuma ya fi hakan. Babu wata makusa. Yana ci yana kallon Maryam da ta kasa nutsuwa. "Ki zauna." Maryam ko ta kasa gane umarnin da yake bata, ta dai kawar da komai da ke kanta ta zauna, amma har yanzu ba a nutse take ba.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.